To, ina da wani ɗan jawabi na da nake so in saka maku a cikin zuciyarka a daren yau da na rubuta su a kan takardana. A sauƙaƙe shine ka fuskance shi, kada ka ji tsoron shi. Fuskance shi, kada ka ji tsoron shi. Korintiyawa ta fari 16 aya 9, Bulus ya ce, gama ƙofa mai faɗi mai yalwan aiki tana gare ni a buɗe, magabta kuma suna da yawa. Sukuni da adawa yake zuwa. Na ce sabon matsayi koyaushe na nufin sabon shaiɗan. Za ka iya yin addu'a domin samun ƙarin girman nan a wurin aiki, amma ina gaya maka, idan ka zama shugaban nan yana nufin akwai mutane da yawa da za su kasance ba su son ka. Kuma ba wai ina so in zama mara fatan kirki ba ne, gasken ne. Za ka na tsammani kowa yana so na, amma ba haka ba ne. Don kawai kana so na bai nuna cewa kowa yana so ba. Kuma da zaran yawan mutane da nake koyar da su, da zarar abubuwan da zan jure da su. Sai ka kasance da zaɓi a rayuwa cewa za ka sa idanu a kan abubuwa masu amfani da masu kyau. Kuma za ka bar dukan mutane da ba su da komai na yi sai gunaguni su yi ta dukan gunaguni da suke so, kuma ba za ka bari su sa ka jin haushi ba, ba haka ba za ka rasa manufarka kuma ba za ka iya yin abin da ya kamata kana yi a rayuwa ba. Ya kamata ka san Allah, ka san cewa yana ƙaunanka, ka san yana da shiri domin cetonka. Kafin ma ka samu matsala, Allah ya riga ya shirya cetonka.